Kuma me kai ka shigowa ƙasar da ba taka ba? Ƙara kwana ko? Alala.
Mai kare.
Dan neman kafarsa. Sharagi amma hannayensa.
Ta shakurmanka. Wallahi sai mun aiko shi sai ya taya ka zama.
Ya ce boda
Sai ka shigo mana.
Ya aka kuka tsaya? Ku tsallako mana.
Allah ya maki dan dogo ka
Wallahi kowa ya hauro sai na ta hancinsa. Ka gan su nan mai kare tun daga babban layi suke gida. Su uku dan kura uba wallahi da yanzu na faɗi.
Ƙarya ne zuga ba ta yaki.
Allah wallahi.
Kai yaro, kwikwiyo ne kai a cikin littafi na. Kashe ka ba abun wahala ba ne a gurina. Bari in baka shawara ka fara faɗar jana'izar ka tun daga yanzu.
In shi ne faɗi jana'izarsa ba, kai ka tura matan da suke kusa da kai su je su faɗi taka.
Na babu mata sai maza don wallahi Mata sun tarbo shi har gida.
Ƙarya ne ƙarya ne. Allah zuga ba ta yaki.
Kashe kalbu, ina tabbatar maka in dai rawar kanka ta sa ka tsallako boda ko wallahi sai dai uwarka ta haifo ni.
Ƙarya kake.
Ba wai.
Kai arne kurinka na gida ne baka fita ballantana ka gwada kanka ka san kai namiji ne ko dan daudu.
Ƙarya kake.
In kuma ka yarda da kanka in ka isa ka hawo tsakiyar titin nan.
Ai titi gurin mota ne. Duk rashin kunyar kare baya zuwa kalace jujin kura. Kashe kalbu, da na gwada maka rashin kunyar ka don in bambance maka
Da ƙarfin ciki da ƙarfin ƙarfi. Kai tunkiya da fatan kura, ƙauren cikin mata ne kai, kai kurinka a gaban ƙananan karuwa kake yin sa.
Kashe kalbu, ai namijin da ya cika namiji maza yake tara. Ka biyo yaro kana wani
Tun daga babban layi.
kai yanzu namiji ne?
Ba shi ya biyo shi baya, mu muka tarfo shi, shi bai isa ya bi shi ba wallahi, mu ne muka tarfo shi.
Mu da haɗa babbar mamar ƙarfe wallahi.
An huhu damar ciki da yar gindin nan wallahi.
Ƙananan marasa kunya.
Ga marasa kunya nan suna laɓa a gida kullum kuna cikin ɗaki a kwance sai an rafo mutum ku taso.
Wallahi, fito mana.
Cika baki za ka yi ba, hauro ka gani
Wallahi tallahi, wallahi tallahi.
Ku fito mana.
an ji ka kar.
Kai Allah gafara. Allah ni wali ne a cikin masara maza. Mu ukun nan ka riƙe shaida. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi sai mun tsaya kan gawarka. Wallahi sai na sha jininka.
Ai da ku biyar ne, na ci biyu saura uku. Kuma yanzu kafin in maimaita biyu kanka nake so in dawo. Allah.
Wannan ta ƙare next time.
Ai makashin maza maza kan ƙarshe. Billahi allazi sai mun hauku.
Kun ji tsoro ne ka?
Kai, zo nan. Ba gane ni ba.
Ba ka san ni ba ne?
Wallahi ban Wucewa na zo yi.
To me ka kan na ƙasar? Wucewa CID ne kai kenan.
Me kare? Da Allah, me haka ne dan Allah? Me haka? Malam, da Allah yi tafiyanka.
Ai dan uwarku ina yin wannan abun ana kallo na ne a cikin uwarku.
Malam, na gode. Na gode.
Ƙananan ƙananan ƴan iska.
Uwarka ka gode uwarka wure.
Haba mai kare, haba dan Allah mai kare. Wannan wani irin rayuwa ne ne? Mutumin da baya cikin wannan hayaniyan da kuke bai kamata ka tsala shi.
Kana jin akuya in ta shiga ƙasar yamma kana jin za su mata ne?
Wannan abokin gaban ka ne? Ka je can ka same su mana, ko kuma suka zo kai musu. Haba dan Allah. Ni ba na son ka riƙa shiga abin da mutumin da bai shafe shi ba kar ka sashi a cikin wannan.
Ganin farautar nan za ka yi ko ba za ka ba?
Ni ba zan je ba.
Ba ka ba. Me yasa?
Dan me ya gama za mu turo yaro a ba mu yar mu ka ce babu.
Babu ne ta ƙare.
Ɗazu ɗazun nan lalas i turo aka sai masa, ni in turo in ce ka ba.
Babu ne ta ƙare, zan ma ƙarya ne.
A to ni zan ma ƙarya kenan.
Ni ban
Ni zan buɗe ka don kai dan uwa ga na fasa ka.
Malam, sake shi da Allah.
Ya za wannan yaron wani turo a ce a bani yar mu, wai ice mun babu.
To kayanka ne? Ya ce ba zai sayar ba, nashi ne. Idan bai sayar ba dole sai ya sayar maka. Malam, da Allah ka daina irin wannan.
Kawai kun sa yara sun riga sun raina mu. Banza wala.
Da Allah ka yi haƙuri. Kaji? Ya haƙuri.
Wai ya turo ya ce a bashi abu ne kuma ya ƙare na ce.
Ya haƙuri. Ai ni a duniyan fina-finai da ka gani nan ba ni da gwanin da ya wuce Sunny Deol. Duk Indiya ba ni kai ya ma fi kowa ne, ba ma wani ban da gwani ba ne, ya fi kowa ne.
Kana dai magana ƙarfi banza.
Na shi ma kuka ji. Ai Sauni Shakti ya fi kowa.
Ka ji kazami kazami kake magana. Ya yawo ya ta zubar da yawo, acting ne wannan.
Kowa da gwanin sa yi. Shi ba nashi gwanin ba kenan.
Ganin hanya ne.
Kai kare sai ɗan daba mai lasi sanjaye wallahi. Allah kuwa duk nasu wasa ne.
Ya sunan wannan gayan ma mai cakun nan, mai bindigar nan mara mutuncin nan.
Sanjay Dutt kenan.
Kaji. To ai ni shine nawa.
Shine da.
Na gaya maka. Ai shine nawa ni ai.
Dama tafiyar ku ɗaya ai. Dole ka ce shine naka. Kai kaga kina sallah ake. Mu tashi mu je mu yi sallah da.
Ne in ba za ka yi ba sai ka shiru sai ka tanka shi. Ai gobe ma fim ɗin shi za a yi.
Jibi dai.
Jibi ko?
A yau da
A to ka gaya mun ka biyo mu.
Allah.
Allah.
Mu dai ma rakiya.
Ai saboda wannan gayan har so nake na gaya ma in iya duka. In dai aka ce a ce yanzu in samu bindiga, na samu bindiga.
Sar sa da wanka ga wuta mai kare.
Kai kai kai.
Ai dole ai ba kyau kai.
Mutane za su ji jiki da yawa.
Aka ce an sami.
A mai kare muna nan zuwa in dai luga ce ko dan abokan gaba alƙur'an. Wallahi ko dan abokan gaba. A
Barke dai na gaya ma.
Ai shi ba sauƙi ne.
Wai shi kai wa ka ce ma kana so?
Ba sauƙi.
Sani Shakti.
Shi ne wannan mai
Miyan nan a
saboda tsabar ƙarya eh in yi fito. In yi fito sai gini ya irin
Ai wannan ƙarya yake.
Mai kare ya kamata ku yi alula mana.
Je ka kai baba.
Kawai babu wani.
A ke ya ke mana.
Ke mai kare ne yake magana.
Na haka ɗan makaranta. A yanzu ana islamiyya.
Ana.
Me kuke karantawa? Kawaidin da ya da alari har yanzu su ne dai wanda na sani tun da. Ko an samu wasu ne?
Eh, an samu.
Na ji ma an samu ƙari ma a cikin banda kawaidi da ayari yanzu akwai wani ƙari. Kai, wannan jakar ce?
Eh.
Ya ce ko kina karatu sosai? Maganta, an gani kina da ƙoƙari. Wannan littafin ba.
Wai rubutu, awa mai kare ban shi dan aiko wani zila mai.
Kuma fa gaskiya ne.
Allah wallahi wani rubutu ina ce tsakiyarsa ko ba yana haɗa tsakiya ba. Rabu naka nan ka yaga.
Ni ma na ɗan ciza.
Dan caccaki ne in kes.
Ai ka gani
Ai ba na jira.
kai fa sai dai ki haƙuri fa.
A gurin me kake bata da Allah ka fyalla ka miƙa masa shi ma ya fyalla.
Kawai.
Kai ma kana so.
Hatta haƙura.
To mun gode ba. Amma gashi haka kina da kirki. Ya kamata duk lokacin da zaki wuce in kin biyo ta nan ki dinga gaishe mu ko? Amma ki daure ki dinga karatu sosai, a yi ƙoƙari. Don abin da malami ya ce a yi a yi. In ya ce a bari a bari ko? Ya tashi a ware.
Kin ji abin da mai kare faɗa?
A in mata sai a kula a kuma riƙe da abin da mai kare ya ce. An ji ko?
Wai yawa za mu sara ne yau mai kare.
Wanda Allah ya ɗora.
Kai ka san duk wanda ya tsallako boda to ya zo alkawari.
Kai yau kun je bakin boda kuwa?
Ai sai da muka biyo ta gurin da safe, ko ba haka aka yi ba?
Allah.
Alkawari ne ai.
Kun ga wannan mara kunya?
A haba, ko sawunsu babu, ƙarya ne ai.
Uba ma gani. Sai nan da muka yi artaban nan kai.
Wannan wani irin hali ne a yaga miki takarda kuma a ce sai kin yi gaisuwa?
Maryam kenan. Ke ma dai kya faɗa ke da ba kya gurin ba ki ga kuma abin da aka yi ba.
Lalle aiki ya same ki.
Yanke kuma sai ki ce aiki ya same ni. Ke da nake ganin ƙawata ce ke, na gaya miki ki gaya min shawara me zan iya yi a kai.
Shawaran da zan baki shine, kin ga gaisuwa ba faɗa ba ne. Duk inda ke gan shi gaishe shi shikenan.
Daman kuwa kamar kin san abin da nake ayyanawa a raina kenan, dan wannan mutumin shi ya gagari kowa. Kin gani? Iyayensa ma to ya gagare su. Bare ni. Kin ga duk inda na gan shi har ƙasa ne sai in durƙusa in gaishe shi. In dai zai raba ni da shi lafiya. Abin da nake ayyanawa kenan ne.
Haka zaki yi.
Allah ya zaɓa mana mafi alheri.
Amin ya rabbi.
Kuma tashi mu da saya haka ya kake mun sauri na cikin mota.
To ai ba jira ne mai kare. Ya yaro zai zo wai
Me ya haɗa ka da ita? Shi ne karka ta makaranta? Ba ka izinin karka ta makaranta. Wai ba ka? Ware! Ware mana! Ƙara ganin ka da sai na ci uwarka a unguwar nan Allah. Ƙara ganin ka ko nan da nan ko gida ta ce karka sai na ci uwarka. Ɗan fara uba sa'idina.
A shi da labari ne. Ɗaya kenan sai ma mun gamu wallahi. Ina ma fanni da kai. Rere na ma hankali yanzu. Ne daidai ne ai ni ba da kace burge ni kenan mai kare dan akan yarinyar can ko ni sai a mutu da ni ina ta so ba matsala.
Masu bashin nan a biya su, wallahi suna ta zuwa.
Ke fa na fahimce ki fa. Ke mita ce da ke wallahi tallahi kamar cin kwan makauniya.
Ba mita ba da abin da maka sallama bashi.
To ai bashi hanji ne ina cikin uban kowa.
Wa alaikum. Ya ne lafiya? Lafiya lafiya ba lafiya ba.
Me ya faru?
Me ya faru?
Yanzu za mu wuce da Nabila kai ta makaranta. Daga ta duk tana gaisa da mai kare.
Mai kare? Wani irin mai kare?
Wani abu ya mata?
Sani. A ba abin da ya mata. Bayan kuma na kai ta na dawo ya tare ne ku kaɗa mara yake so ya jibe da tsakanin da ita.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mai kare?
Yanzu kin fara salati. Ya sanya mutanen gari da makwabta kuma su taru su ji menene ya faru a fara mana jaji.
To ai dole in aka faɗi wannan sunansa ma dole gaban mutum ya faɗi. Dole a yi salati.
Gaskiya abu ya dace a ɗau mataki mai kyau akan wannan abu.
Gaskiya ya kamata mu ɗauki kyakkyawan mataki a kansa.
Gaskiya.
Iya shegen nasa ya wuce kan kowa ma har ya dawo kanmu.
Wallahi.
Kai Usman.
Na'am.
A je ka gida.
To.
In Allah ya za mu san matakin za mu ɗauka.
To.
An kaji gagarare wanda aka mace. Nabila.
Na'am baba.
Nabila.
Na'am baba.
Na kira ki so nawa?
So uku baba.
Wallahi wallahi kin ji na rantse akan abin da zan tambaye ki in ki magana sai na kaɗa miki shegen dukan tsiya. Shin kin dai san mu muka haife ki ko? A cikin ƴaƴaye na guda huɗu na haifa. In ban da Fatima da Allah ya mata rasuwa. Na sanya ki a makarantar Islamiyya saboda tsiran ki ranar gobe kiyama. Zuwa ga hanya da siraɗa da musaƙima zuwa ga hanya madaidaici. Na sanya ki a boko saboda sha'anin rayuwa ta yau da kullum. Amma duk waɗannan abubuwan saboda Allah yanzu duk wannan ba muke hanya mafi fitacciya ba. Kin je kin ɗauko min yaro fitsararre mara kunya wanda tun a cikin mahaifiyarsa Allah ya masa tofin Allah ya tsine.
Baba.
Ina magana wannan yaron nan mai kare. Me haɗa ki da shi?
Wallahi tallahi ba laifina ba ne.
Eh, mu laifinmu ne da muka haife ki.
A'a, baba, laifin shi ne. Ba abin da ya faru kenan.
To ke banda abinki wata ƙawa ce za ta baki shawara? Mu da muka haife ki ba mu za ki zo ki gaya wa ba, in ya so mu gaya miki yadda za ki yi. Ko ba haka ba ne ba?
Na yi kuskure baba, don Allah ku yi haƙuri, ba zan sake ba.
Haƙurin mu ɗaya ne. Haƙurin mu ɗaya ne tak. Hanyar da kike bi zuwa makaranta ki canza. Na ce miki hanyar da kike bi zuwa makaranta
In canza.
ki canza. Idan ba haka ba, ni da ke na gidan nan. Kin ji? Daga yau ki sake gani.
Malam, wai me yake faruwa ne? Me yake damun?
Tar wallahi ba na jin daɗin jikina kuma na biyu ban ga Nabila ba. Ban san me yake faruwa ba. Ko zuwa za mu yi mu je gidansu mu gani ko lafiya.
Kai da wa? Ko zuwa za mu yi ko zuwa za ka yi?
Tar ni da kai mana ka san bibi ta fi daɗi.
Ai kai kaɗai zai fiya, gara ka je ka duba ka ga halin da take ciki.
Mun tar zo mana. Ai ya kamata amma idan ma zan je ya kamata ka raka ni. Tunda ka san kai ne ido na. Ai bibi ta fi daɗi.
Ah, mai kare, ɗaya ɗaya ya fi daɗi. Ka gane? Ya kamata ka gwada kanka kafin wani ya gwada ka. Amma ina so ka san wani abu guda ɗaya shine. Mai yawan fushi bai mulki, kuma kada mage ba shine yanka.
Tashi.
Wani kake nema?
A'a, yarinya ce yadda muke zaune take wucewa ta je makaranta, ma ga kwana biyu ba makaranta. Shine muka zo mu tambaya mu ji ko lafiya.
Akwai wanda ke aikanta da wanda sanya ta wani aiki wanda yanzu bai ganta bai turo ka, ya turo ka zo ka neme ta nan ka cike ta.
Ko kaɗan babu wanda ya turo ni, kawai ni na zo cikiyar ta.
To na ji. Amma ko akwai wata dalili ko wata hujja da yasa kake neman ta?
Ina ganin baba, binciken nan dai kar mu cika zurfafa shi, saboda nan ba police station bane. Kawai ni dai ina son dai in ji kawai menene dalilin da yasa kawai ta daina zuwa makaranta.
To mun fahimci ba ta da ƙoƙari a makarantar, ya sanya muka canza mata makaranta.
Amma kuma duk mutumin da ya faɗa ka bai mana adalci, saboda da malamanta da mutane da kowa ya ce da yarinyar nan tana da ƙoƙari kuma tana da hazaƙa gurin karatu.
Ku mutanen gari ko ya kamata ku ba da shaida, ko malamanta ne ya kamata su ba da shaidanta ta da ƙoƙari ko ba ta da ƙoƙari, ko ku mutanen gari?
A ga baba, kar mu ɓata lokaci. A mai da yarinyar nan makaranta saboda shi zai jawo kwanciyar hankalin wasu mutane. Kuma rashin mai da ita makaranta shi zai kawo ɓacin ran wasu mutane.
To, yanzu zan shiga cikin shawara da mahaifiyarta. Abin da muka yanke shi kenan.
Shi kenan, na baka lafiya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan maganar wannan yaron ne da ake masa kirari. Yaron nan ya sanya na rasa inda zan yi. Na fa rasa yadda zan yi.
Wani yaro ne wai?
Wai yaron nan har kirari ake masa, kirari ake masa. Wai mai kare mai kura mai damusa a bayan daki. Mai kare ma? Ya takura wa yata, ya takura wa yata. Yariya ta kasa sakat.
Ita Rabila. To ai malam babba, ga yadda kake ba da wannan bayani. Ka sani ko neman take da aure?
Neman wa?
Ita Rabila mana.
Tawa. In rasa wanda zan bai wa aure sai wannan la'anannen yaro fitsararre. Jinin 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 jikina. In ɗaukan bai wa wannan yaro. Shin ko wannan yaron kai ma na firgita ne, ina ga maka lura da shi ba ko ina firgita ka.
To wani tufa ke da ita saboda Allah.
Haba haba, kana ganin yaro a yamutse, a dakule, a hargitse, kamar an ƙwace shawa hannun kwalawa.
To yanzu mene abin yi?
Abin yanzu ɗaya ne kawai. Ko mu shiga hukuma, ko mu shiga masu wajen masu gari, ko kuma duk abin ma da za a yi. Shi yaran nan ba shi da wanda zai fa ka mishi a nan garin, ba mai mashi tsawa.
Tun da haka nan ne malam babba, me zai hana ka tafi wajen uban nashi wannan mai daura karnuka a ƙofar gida kuma a nan wannan anguwar mahuta?
A'a, ba la ba. Ba fa in je mahuta ka ce mu tashi mu tafi mahuta.
Dan saboda in ka bari lalle tunda sai ka bar abu ya dame ka ya dame ka ya dame ka saboda Allah saboda gara a je a ɗauki matakin za a ɗauka.
Amma wannan yaro, wannan yaro, yarinya ba ta da sakat kamar da na gaya maka, ba ta da sakat. Kai dan Allah da nan tashi mu tafi. Ba dan bar sai goben Allah kai mu ba. Tashi mu tafi cikin daren nan mu je mu same shi. Bayyana mishi abin da ke cikin zuciya.
Sai mu je mu faɗa mashi ina san irin matakin za a ɗauka. Don an ce itace tun yana ɗan yake ake tankwara shi. In ya bushe kalle kalle
To wannan itacen ba ma yana danyi mashi wannan tun kafin a dasa shi ya kamata. Tun ina ƙaramin shi kafin a dasa shi a tsintsinke shi ma kowa ya huta.
ya kashe shi mu tafi.
A ya ansa sallama. Wajen a ba komai nan ma ya isa.
A nan ma yayi, nan ma yayi. Ai nan ma yayi, nan ma yayi.
Sannu ba.
Yawwa, lafiya.
Sannu ba. Yaya girma?
Alhamdulillah.
Madalla.
Sannan ku Madalla.
Madalla. Yawwa.
Ban gane da ku ba, waye?
Eh, wannan makocina ne. Malam Babba.
To.
Eh.
Sannu Baffa. Sannu.
Yawa, sannu ba.
Yawwa.
Sannu ba.
Yawwa.
Yaya girma? Madalla.
Madalla. Lafiya dai?
Eh, ƙara ne muka kawo ɗan wajen.
Yaran gidan nan suna da yawa. Wanne ne a ciki?
Mai kare.
Mai kare.
Eh, baba, ba wata manufa ce muka kawo ta ta daban ba. Abin da muke so shine, ta Allah ko da za a tsawatar masa, a fi da shi ta hanyar da zai iya fahimtar, saboda kada ya zo ya ɗauki wata mataki wanda duk gaba ɗaya zai zo abu zo ya lalace.
To, abin magana a nan gurin. Shi wannan yaro da kuke magana, inda za a tsaga jinin jikina ba za ku samu ya yi daidai da jinin shi ba. Ba za a tsaga jinin jikin shi a ga yayi daidai da jinin jikina ba, kuma duka gidanmu ma ba ni kaɗai ba. Asalin farkon yaron nan da ya zo ba a hannunmu ba ne ba, hannun ɗan uwana ne. Shi kuwa yadda aka yi, farkon yadda aka yi dai da hankalinmu da wayenmu, yaron nan